Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci. Hakika dai za mu iya cewa gaskiya dai tana ƙara tabbata, kuma gaskiya a koda yaushe ita ke da nasara ba ƙarya ba. A bisa zalunci da rashin adalci da aka yi wa Sheikh Muhammad Goni Aisami, wanda aka fi sani da Bagwani, ɗan asalin jihar Yobe, ƙaramar hukumar Gashuwa. Hakika gaskiya tana ƙara bayyanuwa, domin duk yunƙurin da aka yi na yi wa gaskiya wato baƙin fenti, hakika sannu a hankali za ta wanke kanta ta koma fari tas ba tare da tsofane na baƙi ko da ƙanƙani ba. Kazalika duk irin fentin da aka so a yi wa ƙarya, wato farin fenti, fa dole wataran wataran sai ya koma asalin baƙin kalarsa, domin ba a yi wa ƙarya kwalliya ta koma gaskiya koman daren daɗewa. A yanzu dai batun da muke ciki yanzu shine wannan mota ce wato ta shi marigayi, wadda a kanta ne aka yi masa irin wannan kisan gilla, wanda yanzu dai wanda ya aikata wannan al'amari da abokin aikinsa hakika sun ga izina, sun ga aya, kuma sun gane cewa taɓa bawan Allah, wato taɓa wani daga cikin bayin Allah muminai, hakika ba kowa ake taɓawa a wanye lafiya ba. Ba kowa za ka gani ka hallaka ka ce za ka ɗauke dukiyarsa ka tafi ba. Lallai kam akwai wanda in ka taɓa hakika ba za ka kai labari ba. Magana ce ta Hausawa da suke cewa duk inda wani ya je ya yi rawa aka yi masa liƙi, wani kuma idan ya yi ɗan karen kashi zai ci. Kazalika abin da kai wa wani kai nasara, hakika in kai wani ba za ka ci nasara ba. Wannan ɗabi'a ce ta rayuwa. Kyakkyawan darasi, abin ɗauka, abin lura, abin kuma la'akari a zahiri, amma fa ga ma'abota hankali. Kuma wannan saƙo ne na kai tsaye ga su kansu 'yan ta'addan, domin dai wala Allah wannan zai iya zame musu aya 'yar manuniya wadda za su iya la'akari da ita, wato su zubar da makamansu su koma ga Rabbi Izzati, su tuba ga dukkanin laifuka da suka aikata wa al'umma. Idan kuka duba kuka yi la'akari, wato dama an ce son zuciya ɓacinta. Shi dai wannan wanda ya kasance ba musulmi ba, kamar yadda labari ya wanzu kala daban-daban wato game da wannan dambarwa da ta faru har aka kai ga hallakar ga malam. Za ku fahimci cewa ba wani abu bane, son duniya ce, abin da ake bashi bai gamsu ba. Sannan kuma ku duba shi, yaro ne ƙarami wanda idan kuka kalli shekarunsa bai wuce irin shekara 24 da 5 zuwa da 6 yayi da yawa, amma babu yadda za a yi ya kai shekara 30. Amma an ɗauki kakin soja an bashi, an kuma duba wato yiwuwar cewa ya cancanta ta hanyar abin da suke kira interview kafin tabbatar masa da wannan kaki. Amma abin baƙin ciki da tashin hankali shine yadda mutum ba a kan gadamin aiki ba a ce an bar shi da bindiga da harsashi har ya fita ya wani dogon zango na wani tafiya. Hakika wannan abu akwai tashin hankali, akwai rashin lura sosai, wanda ya kamata a ja hankalin jami'an tsaro su ringa la'akari da irin wannan abu, saboda irin abin da kaje ka zo. Domin da yawa daga cikin sojojin wasu na iya shayuwa, wato kamar shan barasa, wasu kuma ba sa rasa ta'ammali da 'yan ƙwayoyi na yau da kullum, wanda zai iya gusar da tunaninsu ko wani abu su zo su aikata wani abun da zai shafi mutuncin rundunar sojojin. To ya kamata a ce ana ɗaukan matakai akan irin waɗannan al'amura domin gudun abin da zai je ya zo. Yanzu idan mun fahimci abin, na farko dai motar ita kanta ba ta ɗauku ba, na biyu kuma ya hallaka malam har lahira, na uku ya yi asarar harsashe da ya kamata ya amsa tambayoyin inda wannan harsashe suka tafi, domin a bisa ƙa'ida da muka sani harsashen da ake bawa jami'an tsaro ƙirga su ake, kuma duk yadda aka yi ɗaya babu daga cikin wannan harsashe ya kamata ka ba da ba'asi. Duk bai ji tsoron wannan ba, amma ya aikata haka har da yau malam harbi uku. Akan malam zai fitsari, daga dawowar malam ya ce masa kar ya ƙaraso gurin dukiyarsa. Malam kuma ya yunƙurin zuwa wajen dukiyarsa, daga nan ya buɗe masa wuta. Sannan na uku ya yi yunƙurin ɗaukar motar, motar ta ƙi ɗaukuwa. Baya ga haka ya kira abokinsa Wanda mai bi sun saba aikata irin waɗannan mugayen laifuka tare da abokin nasa ma ya zo motar dai ta ƙi tashi, wanda shi ma sanadiyar yadda aka kama su kenan tare a yunƙurinsu na sai sun tashi motar ala tilas sun gudu da ita don su saida. Allah kuma ya tona asirinsu ta dalilin haka.
Hali dai yanzu da yana cikin dai hali dai na hankali dai mutane ya tashi, saboda jimamin mutum ne mai mutane kuma mai kula da mutane, mai ɗaukar nauyukan mutane. Da kuma mu a matsayin mu kaman na 'yan uwa muna nan dai muna haƙuri da abin da ya faru, tunda Allah haka Allah ya kaddara, kuma shi dan uwanmu yayi shahada. Malami ne na addini, yana karantar da addini, kuma yana da mu'amala mai kyau da mutane. Duk lokacin da zaka zo gida da yana gari, in ka zo gida zaka same a falonsa ba a rasa mutane a ciki. Mutum ne mai taimakon mutane kuma yana karantar da mutane addini.
To gashi ka ce kai kani ne, ya ka ji da labarin rasuwarsa?
Eh to, labari yadda muka ji dai, mu dai kan sai dai mu gode ma Allah subhanahu wataala, tunda haka Allah ya kaddara mana. Amma kuma dole hankalinmu ya tashi saboda irin kisa da aka masa, kisa ne na gilla.
An ce harbi ne har kuma ba ɗaya ba.
Eh, harbi ne, harbi ne, kusan harbi wajen uku a jikin shi.
Yaya batun iyali, wani hali iyalinsa suka shiga bayan wannan al'amari?
Iyalinsa dai suna cikin damuwa ƙwarai da gaske tunda wannan abin ya faru. Yana da mata biyu, yana da yara kusan 13.
Ko zuwa yanzu akwai wanda sun zo muku haka kila daga ɓangaren hukuma haka su taya ku ta'aziyya?
Kaman kwamishina da sauransu sun zo, sannan kuma kwamishina ya nuna cewa akwai wakilai na gwamnati za su zo su.
Wannan gwamnatin jiha ne haka?
Eh, na jiha, eh. Sai kuma Senate President wanda shi ma yanzu haka ya turo tawagarsa su sun yi ta'aziyya.
Amma daga su wajen jami'an tsaro haka, ko kun ji daga gare su?
A jami'an tsaro ba wani wanda ya zo mana ta'aziyya jami'an tsaro dai a yanzu. Yawwa, sai dai akwai area command da jiya suka aka turo, commissioner police ya turo su akan zo su ɗauki hoto, kuma har wajen jana'iza har makabarta da su aka tafi wannan 'yan sanda.
To ku daga wajen ku ana cewa ga waɗanda ake zargi da aikata wannan kisa, me kuke cewa game da al'amarin?
To mu dai alamu dai, mu dai a ɓangaren mu dai wanda suke wannan abu dai, mu dai a family dai gaskiya mu ba mu yafe ba, kuma ba za mu yafe ba kan abin da aka yi mana. Babu maganar yafiya.
Wato kamar kuna son a bi kadin abin da aka yi wa shi malam.
Yawwa, dole a bi kadu, a gwamnati ta bi kadu akan abin da aka yi mana, saboda kisa ne aka yi na gilla. Saboda haka mu ba za mu yafe ba.
Eh, amma takamaimai me kuke so a yi?
Eh to, da wanda suke da alhaki akan abin ya kamata su biya diya na kashe dan uwanmu da aka yi. Yawwa, tunda an ce jami'an tsaro ne suka yi wannan abu, to kaga dole gwamnati ta kula, ta sa ido, ta yi binciken da ya kamata, kuma a biya haƙƙi na diya na kashe dan uwanmu da aka yi. Saboda yana da yara, yana da mata, yana da baya, kuma an bar su.
Su 'yan sanda ba su yi muku ƙarin bayani ba duk da sun yi kame haka su ce ko ga matakin da ake ciki na bincike?
Eh, binciken su yake ce sun kama mutanen, mun je sun ce suna da hannun su mutanen a Jaji Maji kenan, su mutanen guda biyu sun ce amma sun tura signal zuwa Damaturu, za a tafi da su zuwa Damaturu. Yawwa, to kuma yana je daga baya an ce an tafi da su Damaturu.
To amma ya kuka ji waɗanda ake zargi ana cewa jami'an tsaro na sojoji waɗanda su ne suke da alhakin kare rayukan al'umma, amma kuma shi malam ana zargin a hannunsu wannan abu ya kasance?
To shi ne yanayin taɓarɓarewar al'amari ne ya kawo haka. Tunda mutum da zai zo ya kare ran mutum kuma shi zai zo ya kashe mutum. Saboda yana ga yana da makamai zai abin da ya ga dama.